Mai abin da ya min a makaranta ban ji daɗi.
Kamar ya kika watse shi?
A'a, ya za a yi cikin abokansa da ƙawaye na ya samu ya min wannan dukan?
Ba zancen haka, kin san idan bai dake ki ba, kin san surutun mu na 'yan makaranta. Za a ce ya ware ne wa 'yan mutuwa ya da. Kin ga ma ba ke kaɗai ya daka ba, ni ma ya dake ni.
To haka ne, amma dai ai bai kamata ba dai a gani na ko?
Bai kamata ma dai abin da kika yi mishi. Ba wani na abin da ya daidai ne.
To shi kenan dai, ƙila da lamo za a yi.
Shikenan, ke dai ki gode wa Allah tunda Allah ya sa kin samu mijinki kafin mai gani a makaranta, kin yi auren ki shikenan.
To ba damuwa ƙawata.
Kenan.
To mu shiga daga ciki ko?
Bani in sha iska, cikin nan zafi ba wuta.
Ai kuwa dai ba wuta akwai zafi garin.
Haba mai jiya. Kullum aiki aiki, baka gajiya ne?
To, ke damuwarki na huta kenan ko?
Akwai wata magana nake so mu yi da kai.
Magana? To bismillah, gaya mun.
Wai mai jiya, baka fuskanta akwai matsala tsakanin Yazid da Aisha?
Fuskanta to dai kin san shi a auren ƙuruciya ne kuma auren soyayya suka yi, za su daidaita kansu.
Wallahi haka dai jiya ta zo ta ce mun Yazid bai ci abin kari ba ya tafi makaranta. Haka da ya dawo da rana ma bai ci abincin rana ba sai abincin da na ajiye musu.
To shikenan, ba komai. Kin san auren ƙuruciya ne kuma auren soyayya suka yi. Shi aure daman ya sa ya gaji haka. Yau ai faɗa gobe a shirya, yau ai faɗa gobe a shirya, za su daidaita kansu, kin gane?
Ok, shikenan. Yanzu dai sai ka huta ko? Kaga ka dawo gida ba magana ofis, ka aje kayan ofis nan sai ka je ofis.
To shikenan my dear, ɗan samo min ruwan sanyi in ɗan jarrabta ko?
Hai, mijina, ko da wasa ban taɓa tunanin za ka aure ni ba. Ka san samarin yanzu ba aure ne a gabansu ba, yaudara ne kawai a gabansu.
Hakin ban wata 'yar bazawarar dariya. Yaudara to ni yanzu ni na yi kama da mayaudari ko kuma fuskata ta miki kama da mayaudari?
Ko kaɗan, amma abun ba a fuska yake ba, a zuciya yake.
A zuciya yake? To shikenan. Yanzu a ina kike? Inda yaudarar ki zan yi da yanzu kin shigo gidana muna zaune?
A cikin gidanka nake gashi ina cikin nishaɗi da kwanciyar hankali.
Allah sweetheart. To shikenan. Ah, yanzu abin da nake so da ke, ina tun nan da kika dafa mu jiya mai ƙamshin nan. Sai a dafa a kawo mun ko sweetheart?
Haka ne?
Yawwa. Ina jiran ki ko?
Dawo daga makaranta. Ban ma ci ba sai yanzu.
Sani kuma? Salamu alaikum abokina, aka yi ne? Eh wallahi tana nan lafiya. Eh wallahi. Da gaske za ku zo? Kai, amma na ji daɗi. To me za a girka muku? Alright, to bari in same ta in ji. Ke na gode, sai ma haɗu a school ɗin gobe. Ok, na gode, sai anjima. Yauwa, kina ji na? Dan Allah dan Annabi wata alfarma nake so ki yi min. Sani ne ya kira ni ya ce gobe idan an taso makaranta za mu zo nan ni da Sani da shi. So ina so dan Allah ki taimaka ki min girkin da za ki fitar da ni kunya. Kin san ba su san komai da yake tsakaninmu ba na faɗa. Ya kamata a ce mu ɓoye dai. Kin gane?
To Allah ya kai mu lafiya, Allah ya kawo su.
Amin, na ji daɗi. Yanzu me da me za ki buƙata tunda kin ga akwai shinkafa, akwai kayan miya da dai sauransu man.
Inda ya kamata dai in Allah ya kai mu gobe sai a haɗu ko?
Amin, na gode.
Ga wannan in san maka daga makaranta na siyo.
To Allah, na gode. Ga ta da zaƙi alƙur'an.
Ya Allah.
Allah. Ba da ɗan ba.
Aisha, kina ina? Wannan wani irin rashin hankali ne da cin mutunci, in kawo mutane cikin gidana sannan ki ɗauko musu ɗanyen abinci ki zo ki dire musu a gaban su ci ɗanyen abinci. Kin mun adalci kenan kika ma haka?
Kaɗan ma ka gani. Kaɗan ma ka gani.
Inna lillahi.
In da a cikin gidan nan ne, eh, a tafi.
Sani, Isa, Sani, inna.
'Yan yunwa kwaɗayayyu an biyo mutane cikin gida.
Wai ke me aka ke baki da hankali ne?
Mutane. Ba ni da shi.
Baki da hankali?
Auren ƙuruciya ne, auren ƙuruciya ne, auren ƙuruciya ne.
Tun ɗazu ma fa nake ta jiran ki shiru. Ni na ɗauka ma ba ku samu zuwa ba.
Wallahi. To na jira su sun ƙi su taho, kawai na ce to bari.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Amma wa alaikum salam.
Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
Auren ƙuruciya, an yi auren ƙuruciya.
Aisha, lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau. Ba komai, me kika gani?
Bari ki gani na wuce.
A'a, tun yanzu kuma me yasa?
A ba komai.
Dan Allah ki bari sai an jima. Ba za ki ci abincin ba?
Sai an jima. Na gode.
Abin dariya idan ka ga, zan so ka gansu a cikin gidansu. Suna zaman su ba mai sai ta ɗayansu. Komai suka yi daidai ne. Auren ƙuruciya ne, auren ƙuruciya ne, auren ƙuruciya ne.
Me ke har yanzu baki kwanta bacci ba?
Tare muka saba kwanciya da kai dama.
Aisha, shin ta yaya kike tunanin zaman aure zai yiwu ga duk macen da take shiga haƙƙoƙin miji da ko mijin da ke shiga haƙƙoƙin matarsa?
Au. Wannan kuma kai ka sani. Tun da aka kawo ni gidan nan kwana 30, rabon da mu haɗa shimfiɗa ɗaya da kai yau kwana 25.
Auren ƙuruciya mai abin dariya idan ka ga, zan so
Aisha, ya kamata ki zubar da waɗannan makaman yaƙin da kika kwaso domin ba zai taɓa kai ki ga cin riba ba. Me ya riba ki ga idan na fita yau a ce mijinki a matsayina na mijinki na fita ina neman matan banza?
Wannan kuma kai ka sani. So nawa kake min alƙawari kuma ka ƙi cikawa? Don haka ni ba ruwana. Idan a nan za ka kwanta ga guri, in a falo za ka kwanta kuma sai in kwanciya ta a nan.
Su ba mai cewa i, ba mai cewa bari, a hakan suke rayuwa, a hakan suke rayuwarsu. Auren ƙuruciya ne,
Wannan yarinyar sai na nuna mata ni cikakken mara mutunci. Sai na nuna mata mugun halina kuwa da bata sani ba a cikin gidan nan. Amma
ƙuruciya ne, auren.
Me zan kawo maka ne? Drinks zan fara kawo maka ko abinci?
ba ni da buƙatan komai a gare ki.
Bana buƙatan ki kawo min wani abu domin bana buƙatan cin komai naki. Balle in sha. Me ya haka? Na gaya miki bani da buƙatar ki, kamar yadda baki buƙata na ki ƙyale ni mana, bana buƙatar ki zauna kusa da ni, ana dole ne?
To ai ba zan nesanta kaina da kai ba saboda ni matarka ce kuma addini bai haramta ba.
Haka kika ce?
Wallahi baka isa ba haka na ce.
To dan halakka fasa mu zuba ni da ke.
Dan halaka fasa ɗin.
Auren ƙuruciya ne.
Yanzu abokina, menene abin yi?
Kwata-kwata na rasa abin yi abokina, akan idon ku abin ne ya faru. Kana ganin irin cin mutuncin da yarinyar ta kawo a matsayin ku na abokaina da na kawo ku gidana, ya dace da muku irin wannan wulakancin? Ko ban ci darajar wani abu ba, zan ci darajar aure ba a matsayina na mijinta ta wulaƙanta ku? Gaskiya abin ya ishe ni, domin tun da muka yi aure da yarinyar nan kusan wata ɗaya kenan na kawo ta gidana, na rasa kwanciyar hankali, kamar a kaina aka fara wani auren ƙuruciya, a kaina aka fara. Gaskiya abokina, abin da nake so yanzu kaman so nake ka bani shawara ko in ce ka dora ni akan hanya in ci gaba da mata rashin mutunci akan wanda ya fi na da.
Haka ne. To kai yanzu wannan irin mataki ka ɗauka haka?
Ka gani tun farko da aka ɗaura mana aure da yarinyar nan kusan sati ɗaya, kusan watan ɗaya kenan da tarewa, tun da na kawo ta cikin gidanmu na rasa kwanciyar hankali. Na rasa me yake kawo wannan tashin hankalin gaba ɗaya, ni kwata-kwata na rasa ma yanzu yanda zan yi. Shi yasa na zo na same ka akan ko da wata shawara da zaka bani ko wani hanya da zaka ɗora ni yanda zan rinka mata rashin mutunci wanda zai fi na wanda nake mata. Saboda ka lura yarinyar nan duk abin da nake mata kowane hanya sai ta bisa ta rama, ba ta taɓa ɗaga min kafa a matsayin ta na mijina.
Haka ne. Ai ni abin da yake ban mamaki ma abokina, na ga wannan lokacin maza ne suke ba wa matansu wahala, amma kai sai na ga matarka ita ce take baka wahala.
Gaskiya akwai abin yi abokina, dole mu nemi abin da za a yi domin ba zan bari yarinyar fa ta ci gaba da cin mutunci na ba fa, tana taka ni yanda ranta yake so. A kai na aka fara wannan auren.
Ba zai yi ba, amma ni abin da nake so da kai.
Salamu alaikum abba. Eh, bana gida. Na dan fita yanzu yanzu. Alright, to bari in na koma gida zan mata magana sai mu tawo. To na gode. Yawwa.
Lafiya dai ko?
Da matsala abokina.
To.
Mahaifiya ne ya kira ni wai yanzu yanzu mu zo gida mu same shi ni da Aisha. Kuma abin da yake ma ƙara tayar min da hankali, shekaran jiya fa na mata duka. Kuma ina tunanin ma gaskiya da matsala.
To ni abin da zan baka shawara akai, kai mata kashedi kada ta sake ta faɗa. In ta faɗa ka nuna zaka ƙara mata wani.
Haka za a yi, barin je abokina.
Ba damuwa, sai mun yi wa.
Auren ƙuruciya ne, auren ƙuruciya ne, auren ƙuruciya ne. Auren ƙuruciya ne, auren ƙuruciya ne, auren ƙuruciya ne, auren ƙuruciya, an yi auren ƙuruciya, auren ƙuruciya, an yi auren ƙuruciya, auren ƙuruciya, an yi auren ƙuruciya. Shi auren ƙuruciya mai abin haushi ga daga. Shi auren ƙuruciya mai abin dariya idan ka ga. Zan so ka gansu a cikin gidansu, suna zaman su ba mai sai ta ɗayansu.
Aisha, Aisha.
Ka dala wai meye ne haka? A'a. Ka bi ka takura wa rayuwata, ka dame ni, ka dame ni. A'a, dole ne.
Kamar ya meye ne da Allah? Ya za a ina mijinki tsakani da Allah ki dinga raba shimfiɗa da ni?
Na ce ba na so, ba na so, dole ne, ana dole ne eh? Tunda dai kai ba za ka canja munanan halayenka ba, ai shi kenan.
Haba Aisha, yanzu akan wannan ɗan ƙanƙanin laifin za ki rinka mu wannan irin mummunan hukuncin? Ke ana ki gani kin mun adalci a matsayina na mijinki?
Au ɗan laifi. Ɗa ne ma laifin?
To shikenan, ki haƙuri, in Allah yadda zan canza.
Kanka ake ji.
Ya zuba kai.
Aisha, na ji gishiri ya yawa a abincin nan.
Gishiri kuma?
Gishiri kuwa.
Munafuka. Ina ciki ina jin ki. Tunda gishirin yayi yawa an sa ki dole ki ci, me zai ki je ki ci na gidan ubanki da gishiri bai yi yawa ba? Irin ku ne masu bin gidan mata da miji ba a daɗe da a ɗaura musu aure ba, ku rinka cinye musu gara kuna haddasa fitina tsakaninsu. To tunda gishiri yayi yawa, aje kar ki kuskura ki bari in da an same ki a cikin gidan nan. Idan na da na same ki a gidan nan, ranki in yayi dubu sai ya ɓaci.
Kowace mace ba za ta so mijinta ya mata haka ba. Wai ina Yazid ɗin ne?
Yana ɗaki.
Yazid! Yazid! Fito nan ina jiran ka. Wai Yazid, me yake damun ka ne? Ta ya za ka cima matanka mutunci a gaban kawayenta akan shinkafa? Nawa aka yi shinkafa? Wallahi ni ban san magidanci da wannan halin ba, kai ina ka kwaso naka halin?
Dakata malama. Tunda kike abinki da yayana taɓa shiga tsakaninku? Tunda kike naku faɗan na taɓa shiga tsakaninki ke da yayana? Akan me zaki baro gidanki ki shigo har cikin gidana ki nemi cin mutunci na tsakanina da iyalina?
Ai baka isa ka shiga tsakanina da yayanka ba.
To ke ma baki isa ki shiga tsakanina da iyalina ba. Baki isa ba.
Yazid! Yazid, yanzu rashin kunyan ya tashi akan uban kowa ya sauka kaina?
Baki mamakin barin gidanki ba ki shigo cikin gidana ba, ki nemi cin mutunci na a cikin mutunci na a cikin na gidan, sai ne zan ji mamakin cin mutuncin ki. To bari ki ji, daga yau na yanka na sa katangan ƙarfe tsakaninki da gidana, kar ki kuskura ki ƙara shigo min cikin gidana.
Gaskiya ne, kuruciya ne yake damunka. Aisha, ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, ba za ka ƙara ganina a gidanka ba. Gaskiya mai diya, abin da Yazid yake yi baya kyautawa. Kaga wulaƙancin da yake ma matarsa Aisha? Tun farkon aurensu fa da sati ɗaya. Ƙawayenta sun je gidan ɗin kawai ta ɗebo shinkafa ta musu abinci. Kaga wulaƙancin da ya yi mata a idon ƙawayenta? Na je gidan na masa magana. Bai bar ni ba, haka ya tashi da rashin mutunci, ba irin ƙananan maganganun da bai gaya min ba. Ya ce kar in ƙara zuwan gidansa in zo in shiga harkan gidansa.
Ya miki rashin mutunci?
Wallahi. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ba irin baƙaƙen maganganun da yaron nan bai gaya mun ba. Wai kar in ƙara shiga harkan gidansa.
Baƙaƙen maganganu? Yaushe yaron nan har idansa ya buɗe wuyansa ya kauri har zai gaya miki baƙan magana? Eh? To shikenan, ni zan je in same shi yanzu.
A'a, a'a, kar ka je. Daga dawowanka tun baka ci abinci kai wanka ka huta ba?
Ki bari. Zan je na yi maganinsa. Zan je in same sa sai na yi maganinsa yau.
Ka yi haƙuri, kar ka je yanzu, ka bari sai gobe. Kaga shi ran shi a ɓace, kai ma ranka a ɓace, a zo abin da ba daɗi. Ku.
A ce kin hasa da masifa saboda me? Saboda kin faɗi gaskiya sai a ce kin hasa da masifa? Yaron da wuyansa ko kauri bai yi ba, yaushe ya fara rashin kunya? Har zai sa hannu ya keta miki ya ce zai miki rashin kunya, waye shi? Daman na shiga na je ina ta duban ka ban ganka ba. An gaya ma wato ina neman ka, bari in gaya ma wani abu ɗaya da baka sani ba. Daga yau sai yau ba ruwanka da iyalina, kana ji? Iyakacin rashin kunyar ka yi shi can, kar ka yi shi da iyalina. In ba haka ba duk abin da na ma kai ka janyo. Yaro kawai da yana tashan balaga baka kai aure ba amma aure shikenan za ka rashin kunyar ka zai tashi daga kan wani har ya koma kan iyalina. Kana ji na gaya ma ko? Okay. Okay, ka fara ratu. Ye? Duka na ma za ka har kana girgida kai ko?
Komai suka yi daidai ne a zaman su. Komai suka yi daidai ne an nufin su. Ba mai cewa i, ba mai cewa bari. A hakan suke rayuwa, a hakan suke rayuwar su. Auren ƙuruciya ne, auren ƙuruciya ne.
Wai ki da Allah, wannan wani irin wulakanci ne? Za ina zaune ki rinka wani kakaran aman kin aman zaki har so ki shi a nan ɗakin, me zai hana ki je barin ki mana? Har ko ina zaune ma ki hana ni kwanci hankali. In so ke bar miki ɗakin, ni sai in iya fita, amma akan me ina zaune ki rinka wani damun mutum da amai kawai? Da an fara magana sai ki abubuwa kamar kin fi kowa wadatar hawaye. Da an miki magana ki hau kuka, sai ka ce kin fi kowa wadatar hawaye.
To ina ka bar Aishan kuma ta je ta zauna?
Ga ta nan zuwa.
Kai, gaskiya abin da kake baka kyauta. Ya za ka dinga barin iyalinka kuma tana ma nisa? Ai bai kamata ba ka dinga sa ta a gaba kana kallon ta, ka gane? Eh?
Haka ne, to za a kiyaye.
Alaikum salam. Lafiya. Allah kan tambayar ki ya. Ina kika tsaya kuma ya miki nisa iye?
Wallahi ya riga ni tahowa ne shi yasa.
Ya riga ki cewa ba ka'ida ba ne. Ya kamata duk gunda zai sa kafa yana sa kafa ki sa kafa ki, kin gane? Bai dace ki dinga barin sa yana miki nisa ba, kin ji?
Gashi.
Hello doctor, eh ka shigo ciki ka tura gate ɗin ka shigo, ba damuwa muna ka shigo. To ka ga shi halin rayuwa. Rayuwa dole sai ana haƙuri duk abubuwan da ka ga muna yi. Duka muna cin darajar manzo Allah alaihi sallallahu Ahmadin ɗan da Doctor, barka da zuwa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ya ƙoƙari.
Au lafiya?
Aiki kuma lafiya ƙalau.
Ya aiki? Masha Allah. Au lafiya? Lafiya alhamdulillah.
Ina wuni?
Lafiya kalau.
Ina yini?
Lafiya alhamdulillah. Bincikenmu gaba ɗaya ya nuna mana cewa Aisha tana ɗauke da cikin Yazid na wata 2.
What? Ciki? Likita, anya bincikenka ya tabbatar maka da gaskiya? Ke ki fito ki ga musu wanda ya miki cikin nan, don ban san magana cikin nan ba. Kina jin abin da ya faɗa kin yi shiru?
A aikina ne fa.
Anya? Ki fito da wanda ya cikin nan. Likita, ka ƙara gaskata, ni ban yarda wannan ciki na, ki faɗa musu gaskiya.
Dan dakata da Allah. Ka bari a yi magana da kai tukuna kafin kai magana, ko? Ina magana da yayanka ne. Ko kuma aikina zai mun ƙarya kenan, ko kuma za ka koya min aikina kenan?
Auren ƙuruciya ne, auren ƙuruciya ne, auren ƙuruciya ne. Auren ƙuruciya ne, auren ƙuruciya ne, auren ƙuruciya ne.
Wuyanka ya yi kauri ka fara zama mara kunya ko? To bari in gaya ma, wannan ya zamto na farko, wannan ya zamto na ƙarshe. Ko kana ƙi, ko ka ƙi, ko ka so, wannan cikinka ne. Na gaya ma, kana ji ko? Ki rarrashe ta, kina ji? Ki rarrashe ta.
Aisha, ki kwantar da hankalinki, ba abin da ya gagari Allah. Kina ji? Ba na so in ga kina zubar da hawayen.
Mai abin dariya idan ka ga, zan so ka gansu a cikin gidansu. Suna zaman su ba mai sai ta ɗayansu. Komai suka yi daidai ne a gidansu. Komai
Mm.
Gaskiya mai jiya.
Mm.
Wallahi wannan yaron Yazid, yaron nan baya ji, ban san me yake damunsa ba.
Ba yana ganin yanzu shi kansa ya zama daidai da na kowa ba, inda yana ga wannan auren da aka mai, ai ya isa, wuyansa ya yi kauri shi isa.
Wallahi kuwa. Jibi haƙurin da yarinyar nan take yi da shi, amma yaron nan baya ji, wulaƙanci na yau daban na gobe daban. Dubi abin da yake mata fa.
Ke dai a gaban idonki kika gani, kin ga dai irin kyautar da Allah ya mai na ciki, amma ya nuna baya so, ya wulaƙantar ya zubar. Amma duba ki gani, Shekara nawa, shekara da shekaru muna neman wannan abu. Mun ɗau tsawon lokaci muna nema, amma yanzu Allah bai ba mu ba, mun yi haƙuri ko?
Wallahi kuwa. Mu ma Allah ya ba mu rabo mai albarka.
Amin amin.
Yanzu ya maganar zuwa asibitin nan?
Ni ma da nake haƙuri da ke.
A'a, kai ma ka san ni ba a haka tsakanina da kai.
Dole kuma ke. Na wannan dankalin aikin cika mai ai.
Haba mai diya.
Ba damuwa, wasa nake miki wallahi. Ko za ki jarabta ni kuma?
Ba laifi.
Yawwa.
Haba dan Allah malama. Me haka wai ke? Wace irin mace ce? Ki ba ki bani in yi bacci ba ne ki ta cika min kunne da kuka.
An kyafa ka kai bacci. Can kuma wallahi ba zan taɓa yafe maka ba.
Kin ji ni na ce ki yafe min ne, ke da kika je kika min babban abin kunya, kika ɗauko min cikin wanda ya fi a jikinki. Kika ɗauko min shi kika kawo min cikin gidana, ni ban yi magana ba ne sai kina ki zo da at the end ma ki rinka damuna da kuka, ba ki bani in yi bacci ba.
Da ne kuma sai na haife shi a cikin gidan nan, sai na kai duk abin da za ka yi.
To in yi abin da zan yi. Haka kika ce? To wallahi tallahi bari in ƙara jaddada miki. Shegen da ke jikinki sai fa kin fito da ubansa ko kuma in tattara ina ki ina ki in kai ki gidan uba, in kai ki gidan iyayenki da na aure ki, dan ni baki sake haife min shege a gidan nan ba.
Waye ubansa ne ya wuce kai?
Dan haka na ja miki kunne, ka shege nake miki, kafa ki cika min kunne da wannan kukan da kike mara amfani. Idan ba haka ba, idan na tashi, idan ranki ya dubu, wallahi sai ya ɓaci. Na gaya miki. Ki banza aiki mu. Gaya miki ba zan iya baccin ba ne don wannan kukan naki da murya kamar muryar jaka. Na'am, ya gani.
Dama ina neman wata alfarma ne a gare ka.
To, ni me kamar na me?
Dama kan abubuwan da na yi maka, don Allah ka yafe min, na san na yi kuskure akan abin da na aikata maka.
Gabaki ɗayan mu ajizai ne, kuma duk muna ma Allah ma laifi ya yafe mana, don haka na yafe miki, ni ma fata na ki yafe mu da abin da na miki.
Ba komai, na yafe maka.
To, na gode kuma Allah ya raba ki da wannan juna biyu da kike tattare da shi lafiya.
Yazid. Yazid. Ka tashi kai sallah, kaga asuba ta yi ko?
Hai, sai ɗan anjima in tashi.
Ka tashi. Tun ɗazu nake tashin ka nake cewa sai an jima, sai an jima.
Kai, garin na ji ya ɗan cika sanyi ne, ki bari sai zuwa anjima in tashi ne.
To ba dafa maka ruwan zafi ne.
Da na so haka.
To, kada yake manta gwatan dankali za a ci. Gwatan dankali ya ji yaji. Kin ji?
Ka fa san na gaji.
Kin gaji? Wa alaikum salam.
A'a. Aisha amarya. A'a, sannun ku da zuwa.
Ina wuni yaya?
Lafiya ƙalau, na gaji, assalamu alaikum.
Lafiya ƙalau.
Ya aiki?
A aiki alhamdulillah.
Ina wuni Anty Fatima?
A Yazid.
Na gajiya.
Sannu angon Yazid.
A sannu.
Yaya, dama na zo ne don Allah Anty Fatima ke da ya roƙe ku ku yafe min gafara akan laifin da na rinƙa muku a baya da biye wa sharrin shaiɗan da son, saboda haka dan Allah dan Annabi ku yafe min akan abin da na muku.
Allah sarki Yazid. Komai ya wuce, ai ni ban ɗauke shi wani abu ba. Na san yaranta ne, ba komai ba ne. Ya riga da ya wuce.
To, a ba damuwa. A ka san Allahu gafurur rahim, Allah yana Allah ma da yake gafarta mana, ballantana wata ɗan adam in ya ma laifi dole ai zaka yafe masa, ko ba gaskiya ba? To Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Dama an ce zo mu zauna zo mu saba, sai dai a kiyaye gaba saboda halin rayuwa. Eh, to a kiyaye. Wannan dai lafiya ko? To shikenan, yake haɗa dankalin da yawa don na san ita ma tana da ci. Zo mana za mu ɗan
To a dawo lafiya. Aisha? Wallahi ba na jin daɗi ne.
To.
Na je asibiti, wallahi likita ya ce ina da juna biyu.
To.